Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Nan ne shine gidan da nake zama, nan ne da gidanmu.
Eh.
Kuma abin da ya sa na tilasta maka lalle lalle sai ka zo ka ga gidanmu. A wata rana ko a office za iya baka aiki ya maka yawa, to kana buƙatar taimako na, ko wata rana ni ma ban zo office ɗin ba, za ka iya zuwa gidanmu sai ka kawo mu, ni ma zan iya taimaka maka.
Gaskiya ne wannan, haka ne, kuma abin da kika yi yana da kyau. Kuma duk mutumin da yake so ya zauna da kai tsaka ya kamata ya irin abin da kika yi. Ya ɗauko mutum ya kawo shi gidansu domin ya gan shi, ko da wani abu zai faru wata rana ya san inda ya same shi da sauransu. Gaskiya na ji daɗi sosai kuma na gode. Allah ya bar zumunci.
Kana burge ni, kai mutumin arziki ne, kana da kirki. Komai naka ya mu.
To, na gode da wannan yabon da na samu daga gare ki kuma na yi farin ciki. Thank you very much. To yanzu ya za kenan?
To bara in taka ma ko?
Kuma dai za yi riƙe kura kenan. To ba matsala ne.
Ba.
Ita rayuwa ina gaya maka, duk lokacin da ka saka wani abu a gaba, babu abin da ya kamata ka rufa da shi irin addu'a. Don addu'a ta fi komai, kuma ka yi addu'a kawai ka bar mu Allah sauran.
Gaskiya ne.
Shi ne tsarin rayuwa kawai. Ba wani abu ba.
Yana da kyau.
Ba ga mutum yana abu yana rawar kai ko wani waye ko kaza, ko dan a san kana abu ko dan a san waye. Wannan duk ba
Daɗi na da kai kenan a koda yaushe. Komai sai ka kira sunan Allah.
Wani yare a nan go take?
Fatima kenan.
Ka san ta?
Ƙarfin nan san. Maƙociyar mu ce.
Duk wanda ya ganna ai ya za a yi ka ce wai su haɓa. Ai ta yi.
Kai?
Haɓa ana magana ma.
Je nuna ma gidansu.
A ya mana.
A ba sai mu je ba a je a kare komai yanzu. Ka sani ni mai yi da gamawa ne. Ba na.
Tsaya mana. Yanzu abin da za a yi tunda ka ce maƙwabtan ku ne ko? Ni abin da nake so shine gidansu za ka je a matsayinka na abokina ka je gidansu ka same ta.
Matsoraci kawai. Bayan lafiya.
Albarka dai na wuni.
Lafiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Ya sa Hajiya?
Lafiyar su kalau. Sannu. Hajiya, na zo ne batun abokina. Abokina Allah ya kuma classmate na wani. Amini wa ya fi ƙarfin aboki. Amini na ne sosai. So a gaskiyan al'amari Hajiya, muna tare da abokina waje, sai Allah ya kawo Fatima za ta wuce. Wucewan take da wahala na abokin yake sanar da ni shi kai kai shi wallahi wannan yarinya ya daɗe yana ganin ta, kuma wallahi san take tsakani da Allah. Da Allah in har ba wani matsala in dan bin shi kamar ya ce kash, wannan ai ba wani abu ba ne. A nan kusa take kuma ko ba komai Fatima kanwata shi, kuma in Allah ya yarda zan bincika. Shi ne na mar alkawari zan zo gurin ku in Allah ya yarda zan zo mu dan tattauna duk wani abin da yake tafiya, na yi mar alkawari zan sake mai da ba.
To, an ce wai ana me ake ca nema karin maganan nema ne kaga na manta. In ana taɓa rawo abu ta mabi sau.
Haka ne.
Ita Fatima Allah ba ta farin jini yarinyar nan.
Na'am.
Akwai samari da yawa da suke zuwa wajenta.
Na'am.
Amma yanzu samari ne sun zama abin tsoro. Da wannan ya zo kama kama magana kamar za ta yi ƙarfi sai ka ga ya kauce.
Gaskiya ne.
Da wancan ya zo zuwa biyu sai ka ga magana ta goce. To wallahi shi yasa duk abubuwan suka tattar suka yi min yawa a rayuwata. Kullum dai addu'a nake mata Allah ya mata zaɓin mijin da ya fi zama alkhairi.
Amin.
To ni idan ka ga ba matsala wannan aboki naka, dan ni fa bana son matsala.
Amin. Na'am. Haka.
Shi ma kai ya zo ringidi ringidi an fara magana ta tafi ya goce.
Insha Allahu Hajiya, na yi miki alkawari tun da kika ji na shi miki abokina ne kuma ya fi ƙarfin aboki kuma amini na ne, classmate nawa ne. Na san waye shi, ya san waye ne.
Haka
In ba haka ba, ba za ki taɓa gani na in ɗauki kaina in kawo cikin gidan nan ba. Ko ba komai maƙota ne mu, kuma addini ɗaya muke, kuma tsakaninmu da ku ya fi ƙarfin ashe mutunci ko zumunci, mun zama ɗaya.
gaskiya ne. Gaskiya. Haka.
Kuma in Allah ya yarda, kamar yadda na gaya miki, duk wani abin da zai cutar da Fatima in har na bari ya cutar da ita to ya cutar da ni.
Haka.
In Allah ya yarda na yi miki alkawari duk wani abin da yake tafiya, duk wani abin da yake tafiya, ina so ma ki bar komai a gurina in Allah ya yarda. In har kuka mana wannan izini kuka ba shi dama abokin nawa ya fara zuwa gurin ta, in Allah ya yarda komai. Kuma na yi miki alkawari a Hajiya, duk wani abin da kike gani a wannan ya zo wannan ya tafi, abokina in ya zo in Allah ya yarda za ki ga labarin ya sha bambam. In Allah ya yarda.
To, alhamdulillah na gode Allah. Tabbas na yaba da hankalinka kuma na san ba za ka kama abin da zai cuce ni ba.
Na gode.
Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Allah ya sa albarka a cikin wannan lamarin.
Amin.
Allah sa yin na Allah ne.
Amin.
Allah ya maka albarka.
Amin. Na gode. Na gode.
Na gode sosai.
Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin.
Allah ya saka.
Allah ya sa albarka.
Na gode. Na gode.
Idan ka zama sila aure ai kai ma kana da lada a cikin wannan al'amari.
Na gode. Gaskiya ne Hajiya.
Don duk wanda ya sila aure aka raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi kullum akwai ladan da Allah yake rubuta masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na. Gaskiya ne.
Allah ya maka albarka.
Na gode. Na gode. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Amin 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 summa amin.
Na gode. Na gode. To Hajiya, ni zan shige.
Na gode. To shikenan Allah ya tsare ba komai.
Na gode. Na gode. Allah ya saka.
Allah ya fishe mu jin kunyar juna.
Allah ya saka da alheri. Amin. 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 Amin Hajiya. Na gode fa.
Allah ya shige mana a gaida ta Hajiya.
Za su ji.
Allah ya shige mana gaba.
Na gode.
Fatima, wani dan Allah dan Annabi ne matsalar ki ne. Sai ka ce sabuwar munafuka. In aka baki abinci ba za ki zauna a falo ki ci ba, sai ki gudo uwar ɗaki can ƙurya ƙurya ɗaki ki zo kina cin abinci.
To ki ma Umma ba sai ki bari sai na gama ba. Ni sometimes ina so in rinƙa zama ni kaɗai in zan ci abinci.
To ai magana nake so za mu yi da ke.
Ina jin ka.
Shekaran jiya yaron nan Abdullahi ya zo ya same ni.
Na gidan Hajiya Maimuna.
Okay, ya Abdullahi ko?
Shi.
So na wuce shi, ina ganin ranar Wednesday ne shi da friends ɗin shi suna magana.
Ba kin wuce su ko? Haka aka to ya zo bayan kin wuce shi wannan abokin nashi sai ya ce shi kwanan duniya ba wacce yake so sai ke. Amma dan Allah Abdullahi ya masa wannan ƙoƙarin ya zo ya samu mamanta ya mace bayani. To ya zo ya same ni mun zauna mun yi maganganu, ni dai a ƙarshe ma har na ba shi dama cewa to ya turo shi ya zo. Baɗi neman aurenki.
Kuma me yasa kika ce yanzu? Ai da kin sani ba ki ce yanzu ba sai ki yi min magana tukunna.
Kin san shi Abdullahi kowa ya san yaron arziki ne a unguwan nan. Ni ban taɓa jin ya samu wata matsala ba. To tun ki har Abdullahi ya shigo cikin lamarin maganan nan, to abin nan ko ba da gaske ba ne, na wasa na gaske ne abin ba da wasa ba ne. Kin gane?
Shikenan Umma, Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin dan
ce yanzu kin gani ai ba zan ja da magana.
Yawwa, kuma ni abin da ya sa wallahi har na yanke shawarar na bashi saboda na san yaron na Abdullahi mutumin arziki ne. Ba zai zo min da wasa ba, ba zai zo min da cin amana ba. Shi yasa har na bashi dama a take a lokacin.
Kar ki damu mama na ba damuwa.
Sai Allah ya miki albarka. A sha'ira cin abinci ke dai baki da wani abinci dai indomin kamar tsutsa aikin dai kenan. Dan haka ga kinan dai ba kiba dai kullun dai jiya yau dai. Har an yi auren.
Nake son yi slimin ma.
A haka din? So kike ki zama biro kenan. To yanzu haka an yi auren mijin zaki sai ta kawo miki katan katan din indomi kenan.
Zan koya mishi ki.
Taɓija. Amma ba kun gama da aiki. Ba shinkafa, taliya, tuwo, saman wane ne, fate namu na gargajiya, dambu, ɗan wake.
Fate umma.
Eh. Ke in na shirya miki wani fate wallahi in kika sha sai kin
To mu je kicin yanzu ki koya mu.
To ga mutum indomin ki tashi mu tafi. A inda zaki koyi girki kin gama. Wallahi kin gama, kin sai namiji kin gama, in dai zaki tsaya koya miki girki. Yarinya ai kin gama. Ai cin abincin mu tafi. Fati ta kakata.
Wahala ce.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Alhamdulillah, da dai duk abin da zan faɗa a nan, na san kin sani kila kaɗan ne daga ciki wanda ba ki sani ba. Ni dai suna na Nura, kuma Allah ya ikonsa muna tare da abokina a nan unguwar na gan kin wuce, kuma sai na ji gaskiya kin kwanta min a rai. Ganin hakan ne yasa kuma ban yi gaban kaina ba na sako shi abokin nawa a ciki, domin magana ta gaskiya ni ba na zo wasa ba ne ba. Na gan ki ne kuma ina son ki, kuma tsakanin da Allah nake son ki kuma da aure. Yasa ma ban yi gaban kaina ba na saka shi a ciki domin ki ƙara aminta da abin.
Insha Allah ina ganin ba wani dama. So ya Abdullahi dama ya zo ya samu mama ta mata magana. Kuma ya gaya min yadda kake da rayuwanka, ko mutum ne mai addini.
Na ji daɗi kuma na gode sosai. Sannan a yanzu haka da ke gani a shirye nake, duk da ya kamata a ce ki ƙara sanin wasu halaye na, kin gane? Ni ma in ƙara fuskantar wace ce ke, amma ni gaskiya a shirye nake da a yi komai yanzu. To amma hakan ba wai zai hana a komai ba, kin gane? Mu ɗan samu time haka mu fuskanci juna ni da ke, yana da kyau kafin a ce komai an fara, ko ba haka ba?
Ni ma gaskiya tunanin da nake kenan ba za a ce irin muna haɗuwa aure ko wani abu something like that ba. To kawai mu ɗan fuskanci juna zuwa wani lokaci.
Yawwa, to hakan ma yayi. Sannan na gode da bani lokaci da kika yi na zo na same ki na miki bayani na gaya miki waye ni da sauransu.
To shi kenan, na gode ni ma.
Alhamdulillah. Yanzu idan na fuskance ki zan ci gaba da zuwa. Kenan ba matsala?
Insha Allah babu wani matsala.
To alhamdulillah. Na gode, zan ƙarasa saboda
Lafiya ƙalau.
A gida.
Alhamdulillah.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya yara?
Lafiya ƙalau yara, ya kuke?
Alhamdulillah.
To madalla.
Wato Hajiya, Wani abu ne yake damuna.
To Allah ya sauke maka.
Jiya ina ta jin jita-jita a cikin unguwar nan akan Fatima. Sai abin ya bani mamaki. Sai na ce to bari in zo in ji daga gare ki, shin wannan magana haka take? Ko kuma kawai dai mutane suke harshashen abin da ba haka yake ba?
To a gari wani abin ka ji ana faɗa Fatima ta yi?
Hajiya, waje ne ana cewa wai bikin Fatima za a yi.
Kai Allah sarki. To kai da baka taɓa sanin za a yi auren Fatima ba?
Hajiya,
Nufin ka kenan Fatima ta zauna a gida ba za a yi mata aure ba sai dai mu ringa kallon ta, ko ita kan wace za mu cika ta mu sha. Ai in ta kawo munzalin aure dole mu mata aure.
Hajiya, duk dai ban furta ba, ban fito na faɗa ba.
Na'am.
Amma Hajiya, alaƙa ta da take tsakanina da Fatima, ya kamata a ce Hajiya kin fahimci wani abu. Ba ma ke ba, da dukkan wanda yake cikin gidan nan. Hajiya, ba sai na zo na same ku na ce muku Hajiya ina ƙaunar Fatima ba, ina son ta. Kuma wallahi Hajiya son Fatima nake da aure. Amma na je waje na tsinci magana, wallahi ban tunanin haka take ba. Ashe haka ne.
Babbar magana. Babbar magana, ɗan sanda wai ya ga gawar soja. To yanzu in ban da shirme irin naka, ai sai an fito daga magana daga baki an furta ta za a san me ake nufi. Ai ni din tunda ba zan ɗauki wani soyayya ce tsakaninku da Fatima ba, zan ɗauka alaƙa ce ta jini ta ƴan uwantaka. Ni ban taɓa kawo wani maganar wai soyayya ce tsakaninka da ita ba, tunda kai baka furta min ba ita bata furta min ba. Sai yanzu da ka ji batun aurenta ya zo kuma ka kawo min wannan magana.
To Hajiya, ina ganin cewar a zirga-zirgar da nake cikin gidan nan, da alaƙar da take tsakanin ni da ita, da shaƙuwar da muka yi tsakani da ita, kin san ba shaƙuwa ba ce ba irin ta ƴan uwantaka ba, kuma sannan ba shaƙuwa ba ce ba irin ta ya da ƙani ba, ta yaya ba, shaƙuwa ce irin ta masoya. Amma Hajiya kin san ba zan iya zuwa in furta wannan kalma a cikin gidan nan ba, domin ina ganin cewar Hajiya ni ma tamkar a cikin gidan nan nake. Kin gani Hajiya? Kuma wallahi duk azatuna da tunanina Hajiya, duk abin da yake faruwa wallahi kun sha. Wallahi Hajiya.
To mu ko ya za a yi mu sani, mu ba Allah Misir ba, ya za a yi mu sani. Ai sanin gaibu sai Allah, Allah shi ya san asirin zuciya, sai an fito an bayyana za mu sani. To yanzu ya za a yi? Auren Fatima dai gashi za a yi.
Gaskiya Hajiya, in dai aka yi min haka ba a yi min adalci ba. Domin ki a san sanin kanki ne na shaƙu da Fatima. Ko da Fatima za a ba da ita Hajiya, ya kamata a zo a tuntuɓe ni ko a nemi shawarata, domin a shaƙuwar da ne da ita ba irin wacce za a ba da Fatima sakaka ba ne ba, ban san ma mijin da za a ɗauka a bata ba. Amma ta kai kawowa Hajiya an tsallake, ni nake santa, ni nake ƙaunarta. Kuma Hajiya ko da za ki duba tsakanina ni da ita, ko da ban zo na ce ina son ta ba, ya kamata a yi min tayinta. Domin ina ganin cewar in har na samu na auri Fatima, Hajiya za ta samu abin da take so, duk abin da ake so a samu a gidan ɗa namiji. Za ta samu kulawa fiye da yadda yake tunani. Za ta samu kulawa irin kulawar da uwa take so ta ga ƴarta a ciki. Amma Hajiya an ɗauke, an je an ba wani wanda ban san wane ne shi ba. Amma dai na ja unguwa raɗe raɗin ana cewa wai an kusa bikin Fatima. Wannan abin da aka yi min Hajiya ban ji daɗi ba.
Yi haƙuri kar kai kuka, yi haƙuri kar kai kuka. Dan ka fara kuka ka tuntsure ƙarshen ta ka sume min abun nan. Kana ji na? Yanzu zan samu Fatima za mu yi magana da ita. Duk abin da muka yi magana da ita kuma in ka shigo cikin gidan ka ji bayanin abin da yake ciki. Ai irin wannan kanka za ka yi wa illa, ai tun farko sai ka fito ka faɗa. Ka ce kai ɗin nan fa kai kake son Fatima, tun da gida bata koshi ba ai ba za a ba dawa ba. Ka yi nauyin baki yaro, ka yi sakaci, amma yanzu ma bata ɓaci ba, Allah yi mana zaɓin da abin da ya fi zama alkhairi.
Gaskiya. Amin saboda Annabi.
In ta zo za mu yi magana da ita, ka yi haƙuri kar kai kuka, me ya kai da jan zuciya haka ni asu?
To Hajiya.
Kar ka je ka gamu da matsala a zuciya kaɗan nan, ka ji? Kaga yaro wanda yake tafarfasa kamar ruwan zafi? Kai da kana son ta dan gulma baka faɗa ba sai yanzu, sai da ka ji za a yi mata aure sannan za ka zo kana da kana cikin gidan baka so ba sai da ka ji wani da ya zo ya zo sai ya ɗauka gaskiya ne. Fatima, Ta Bahaushe yake cewa an yanka ta tashi. Kin san me? Ni da ke gaba ɗaya muna cikin tsaka mai wuya kan wani al'amari da ya taso.
Umma, to me kuma ya faru?
Ina son tambaye ki, me dangantakar ku da Adam?
Ya Adam? Ni ba komai tsakanina da shi. Kawai abin da na sani akan ya Adam, irin dai muna zumunci kuma mun shaƙu sosai. So kuma haka a harkar school, in abu ya ɗaure min kai, sometimes nakan masa magana. Kawai ni iya abin da na sani kenan.
Shi kenan abin da kika sani tsakaninki da shi?
Ban san wani abu bayan wannan ba.
Ba wata magana soyayya tsakaninki da shi?
Soyayya kuma, Umma?
Bai taɓa furta miki kalmar yana son ki ba? Ko ke baki taɓa furta masa kalmar kina son shi ba?
Umma, ni zan ce ina son shi? To ai shi ya Adam ni ba sa'a na ba ne. Ya ma za a ki kalli ya Adam ki kalle ni kuma ki ce ya ce yana so na? Ai ke ma kin san ba zai yiwu ba.
Kin san me ya faru? Ya zo gidan nan, ya same ni ya zauna yana numfarfashi, yana ta farfasa, wai shi ya ji labarin za a miki aure. Dan me za a yi miki aure shi a matsayinsa wanda kuke tare da shi? Ba a nemi shawararsa ba, ba a nemi izininsa ba, a aurar da ke. Na ce a'a, to yanzu kin sa auren Fatima sai an zo an nemi shawararka? Wannan ba shi ba ne. To ai shi yanzu nan duniya ba matar da yake so sai Fatima. Bai ga matar da yake so a aura sai Fatima, shi bai yarda da wannan tsari ba.
Umma, tsaya ki ji. Kin san me? Ya Adam kawai ni bai taɓa cewa yana so na ba. Kuma ba wata alaƙa da take tsakanina da shi in ban da wacce na gaya miki. Ki ma kin san ai ba sa'an kwando ba ne. Me zan yi da ya Adam? Me kika ce masa to?
A'a, ni abin da na gaya masa kawai ca na ce to ya je sai abin da muka zauna da ke muka tattauna, in ya so ya shigo cikin gidan ya ji ko menene daga baya.
Yanzu dan za a yi aure na sai an yi shawara da shi?
Sai ni ma abin da na gani kenan. To, yanzu
Gaskiya ya Adam ya zo da babban labari.
ke in kin ga yadda yake kamar masu irin ciwon farfadiya ɗin nan. Na ce ka ga ya haƙuri. In ka faɗa nan ka so mene ina zan yi da kai. Wai shi duk san Fatima ne ya shiga cikin zuciyarsa.
To Allah dai ya kyauta.
Ba ta ƙaunarsa?
Haba Umma, me zan yi da shi? Haba, haba. Kamar ni?
Shi kenan, Allah ya shige mana gaba. To duk ƴan matan garin nan ma banda shirme irin na Adam, ya nemi wata ma saboda Allah da Annabi. Kuma dan soko kana tare da yarinya tun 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 baka fito ka nuna mata kana son ta ba sai da ka ji an gama komai nata za a aure da sai ka kawo magana.
Umma, dan Allah ki ban maganan nan, kima kin san ba mai yiwuwa ba ne, kawai ki rabu da shi.
To Allah ya fitar da mu. Kin sani yanzu abin da nake tunani a wannan al'amari ba za a ga laifin ki ba Fatima. Ni za a ga laifi a kai.
To Umma, an taɓa haka?
Fatima, kada ki manta alaƙa da take tsakanin mahaifinki da mahaifinsa kafin mahaifinki ya rasu Fatima. In wannan magana ta fito za a iya nuna min ban kyauta ba fa.
Umma, ba zan taɓa manta wannan alaƙar ba. Amma kawai wannan maganar dan Allah a bata. Kawai ayi abu mai yiwuwa dan Allah a bata. Kai, ya Adam, dama kai ne?
Ni ne mana.
Amma baka shiga cikin gida ba. Gaskiya shine karo na farko da ka fara ɓata min rai da ka tsaya a nan wurin.
Fatima kenan. Na yi haka ne domin in jaddada matsayina a cikin gidanku. Shi yasa na ƙi shiga na tsaya daga nan.
To ni ya Adam ya ga yau dukka wani canja bayan da na saba ganin ka ba.
Gaskiya ne. Na zo ne don in san matsayina a wajenki.
Wai dan Allah dan Annabi, da gaske duk alaƙar da muke kai so na kake?
Fatima kenan. Ai alaƙa ta da ke ita ta nuna cewar akwai soyayya a tsakaninmu. Domin da dukkanin waya da muke yi da ke da kulawar da nake yi da ke, ke a kan kanki za ki duba ki san cewar akwai wata alaƙa ta soyayya take ƙoƙarin shiga tsakanin da ke. Amma kar ki manta cewa Na san cewar ina ɗaukar ki a matsayin ‘yar uwata, amma fa kin san so daban fa yake, kuma alamu da cancanta na soyayya a kodayaushe ina nuna miki su. Na cancanta ki so ni, domin ina baki kulawa da duk masoyi yake so. Fatima, ko don haka bai kamata a ce har zuciyarki ta kwaɗayin son wani ba.
Ya Adam, to me ya hana ka faɗa min? Baka furta ba har sai da aka zo magana aure na da Nura?
Gaskiya ne, kin zo da uzuri kuma kin zo da dalili, amma ni ina ganin cewar wannan ba dalili ba ne ba. Domin na san cewar, ko in ce kin san cewar so daban yake, ba sai an furta shi ba. In har ana so, ido yakan iya tura saƙo zuwa zuciyarki, kima kuma za ki iya karɓa. Fatima, a gaskiya kin san da soyayyata, sai dai kina so ki juya min baya. Ba dole sai na fito na furta miki kalmar so ba, kuma tsakanina ni da ke ba magana wai in zo in sami ki yi magana ta wance ina son ki ba. Ni ban taɓa tunanin cewar a wannan gaɓar har za ki samu wani masoyi da za ku yi magana wai ko aure a tsakanin ke da shi ba. Na san cewar kina zuwa makaranta, ni kuma ina tunani ina hangen wasu abubuwa ne. Dole sai na baki wasu ɗan lokutan ki har waɗanda za ki fahimta a kan kanki, ki san cewar ni masoyinki ne. Kuma ina biyo ki ta hanyoyi da za ki fahimta ta dabararraka wanda za ki gane cewar ina ƙaunar ki. Fatima, a zamantakewar da muke da ke, da alaƙar da take tsakanin da ke, da zumuncin da yake tsakanin da ke, ya kamata a ce in bi ki ta sannu ba don kowa ba kada in gaggauta gaya miki kalmar so zuciyarki ta karɓa. Amma ta cikin hikimomi da nake bi da ke a soyayyata da ke, wallahi zuciyarki za ta iya karɓar soyayyata. Wannan shi in nuna min cewa da dukkanin alamun zuciyarki ba ta ƙaunata. Amma na tabbatar cewa wanda kike so kike ƙaunarsa bai da wasu alamomi, bai da wata siffa da ya kamata ki so shi fiye da siffofi da alamun muka da nuna miki na soyayya.
Ya Adam, gaskiya tsaya. Ni alaƙata da kai abinda na ɗauka kana min abu ne na ƴan uwantaka ba na soyayya ba. Shaƙuwanmu da kai da daɗewanmu in har kana so na ya kamata a ce na gane. Amma duk abin da kake nunawa baya wuce zumunci. Kun baka taɓa furta ba ya kamata kafin abin ya zo ya zamanto ka taɓa furta min ko ka nuna min kalma da zan gane cewa so na kake.
Da Allah da ba na son ji. Ina so ki sani cewa ko na furta miki kalmar so a baya ko ban furta miki ita ba, ya zama dole ki tabbatar da sanin cewar ki sai na aure ki.
Ya Adam, ya ishe ka. Ka zo madakata daga yau sai yau kar ka ƙara zuwa gidanmu ka ci za ka kushe min Nura. Dan shi nake so, shi ne masoyina. That's all.
Ina wuni?
A lafiya lau.
Ina gajiya.
Kana nan lafiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Ya mutan gidan?
A lafiya lau. Abin da ya kawo ni wajen ki shi ne, wai shin menene yake faruwa tsakanin Fati da Adam?
To, gaskiya magana ni dai abin da na sani tsakanin Fati da Adam, ‘yan uwantaka ce, shaƙuwa ta zumunci. Sai inda za ta tafi za su tafi tare. Idan makaranta za ta je zai raka ta. Ni dai abin da na sani tsakanin su kenan.
Har kika sani.
Haka na sani. To sai daga baya kuma Adam ya ji maganar za a yi wa Fati aure, ya zo nan ya kama tashin hankali, wai shi ya za a yi a yi wa Fati aure alhalin an san santa yake. Na ce to santa kake yi ai sai ka fito ka faɗa. Ai Allah shi ya san sirrin zuciya. Ba ka fito.
Kai dakata, dakata, annabi ya munafaka. Ko me kike kukkulla ba abin da ban sani. Shi isa dukkan ƴan uwanmu ƙware kuwa ki maimaita ki sake maimaitawa na ce miki munafuka annamimiya kuma dukkan danginmu ba wanda bai san munafunci ba. Kun je kun haɗa kai ko? Da ke da ita waccan. Kun haɗa ƙulle-ƙullen ku. Ko me ai yarinya ta sani.
Ta san irin ƙaunar da yake mata Adam da kuma irin soyayya da yake nuna mata. Haka kawai sai a tashi rana tsaka a je a ɗauko ni fankan fayau ko kuma figa tsiyo kaza kabo wanda ba a san asalinsa ba, ba a san tushensa ba, ki je ki jajjona abu ko? Shi yasa duk ƴan uwanmu gaba ɗaya kakaf saboda mugun halinki da mugun munafuncinki da annamimancinki da rashin gaskiyarki da ƙulle-ƙullenki, shi yasa duk muka ɗauki ƙafa muka daina zuwa nan gida. Allah ya ji kan Alhaji Shawai, inda yana da rai ai da haka bata faru ba, da yayi maganin munafuncinki. Sha sha sha, sakariya, dabba wata baki san abin da yake yi ba.
Ya ishe ka, ya ishe ka.
Me zaki mun?
Ka yi haƙuri, abu dai bakin alƙalmi ya riga da ya bushe. Abin da Allah ya riga ya zarta ba wanda ya sai ya kankare hukuncin Ubangiji.
Ƙarya kike yi. Ai dama haka kuke wannan cogen, sai ku ringa Allah kasafi da sharri saboda ba kwa ganin sa. Ku ringa cewa in abu ku kulla shi ku ce wai Allah ne ya sa za a yi haka. Ai ba rabansa bace.
Yanzu wannan magana ma ba dan Allah ya nufe ka dai ba, ba za ka yi ta ba. Duk abin da kaga an yi shi a rayuwa Allah ne ya nufa.
To nan ni zaki wa wa'azi? Ni zaki dubayya ki ce zaki wa wa'azi, ki nuna wai ki nuna min ni ban san Allah ba kenan? Ba abin da ban sani ba. Ina da karatun fiqh da nahwu a kaina a kwakwalwata. Kuma ni ina da haddan Alkur'ani, hafizi ne cikakke na Alkur'ani. Har zaki kamo wai zancen Allah bayan kin gama munafunci.
Sai abin da ya samu samuwa watan bakwai ne ija masa wallahi. Dan kuka mai ja uwarsa duka.
Har ma zagi sai ya jawo in yayi abin da ba daidai ba, sai ya janyo.
Allah
Kuma zaki gani.
ga alheri. Wallahi tallahi ga alheri, wannan kalma ce mai nauyi. Wai wani irin zance kake ne yayi wani zan gani zan gani in ga alheri wallahi. Kurwata kur.
Ai wallahi idan mu mayu ne ba za mu ci irinki ba, saboda cin irinki duk guba ne.
Ai ko wallahi aka ci irin na an ciwo jaraba domin makarya zan aure ni ban tafi ba ni ban shiga ba. Kaga mutum ya ciwo alaka ƙarshen gwiwa.
To ai komai alaƙaƙanki wallahi idan ya zama cewar mu mayun ne za mu cinye ki din.
Gwara ma mutum kai ya ce ya zauna lafiya.
Wul za ki ji ya kin tafi cikin mu ba ta da wanda aka ce da aka ba.
To ni dai ka yi haƙuri dan Allah dan Annabi ya kar mu zo mu samu matsala, ka tashi ka tafi Allah ba da haƙuri, haka dai Allah ya riga ya kaddaro ba matarsa ba ce, matar mutum kabarinsa.
Munafunci kawai da annabimanci kawai irin naki.
Aikin banza aikin wofi kun shi yaɗuwa wo ba wanda zai gani, wai ni za a zo a har cikin gida a yi mun wulakanci, ga kana babban munafiki kai da ɗan naka.
Ba wani abu ne yasa na kira ki ba. Wallahi ina cikin wata damuwa sosai.
Damuwa kuma? Wani irin damuwa kenan? Amma dai kamun in ji, bari in yi addu'a cewa Allah ya yaye miki kowace damuwa ce ma.
Gaskiya ina cikin tsaka mai wuya. Amma dai kin san Nura ko? Amma dai kin san irin soyayyar da yake tsakanina da Nura ko?
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma kin san dangantakar da yake tsakaninmu da ya Adam. To gaskiya na shiga tsaka mai wuya. Kin san shi Nura ya ce baya so auren mu ya wuce wannan watan. Kuma ba a yi a farkon watan nan ba, to a kai shi ending of this month ɗin nan. To shi kuma yaya Adam wanda yake raka ni gidan kuɗin nan.
Na gane.
Yanzu ya zo ya dage ni yake so, ni zai aura, kaza kaza irin maganganu dai ni na kasa gane abin gaba ɗaya bana bacci.
Lallai kuwa kin shiga tsaka mai wuya. To me Umma ta ce?
Ko ta ce in ka tashi da daddare na yi addu'a Allah zai zaɓa min mafi alkhairi.
Lallai. Kin ga yanzu? Ni na ma rasa yadda zan gaya miki. Na san zumuncin dangantakan da yana tsakaninku da yaya Adam. Ni ba zan iya ce ki zaɓi Nura ki bar Adam ba, ko ba zan iya ce ki zaɓi Adam ki bar Nura ba. Gaskiya sai dai mu yi addu'a.
Ai ina yin addu'a, amma kin san me? Shi fa a rayuwar shi duk cikin wanda ya san irin za su iya faɗa mamana ko wani abu ya ji ya bi wancan ya bi wannan. So ina so ki understanding abin da nake nufi. Shi kwata-kwata yanzu ya sa na tsaka mai wuya ne ai. Kin ga dai wannan mun daɗe da shi kuma already ma riga an yi maganan aure. So kin ga shi tun farko bai ce yana so na ba sai da wannan maganan ya taso. To kuma ni ma zan yi da ya Adam. Ai ba haɗi ma.
Gaskiya ba yadda za a yi, kawai sai dai a yi addu'a. Addu'a shi ne kawai ke kan kar ki damu kanki, kin ga za ki fara ramewa. Addu'a kawai za mu yi.
Za ki gane ba ne kawai.
Zan gane ai za mu yi addu'a ko ba haka ba?
Kina na addu'a ba.
A'a, sosai ma wallahi. Ki zo ki ta damuwa ki rame. Kin ji?
Fatima, kin san tun da Allah ya haɗa ni da ke, na ɗauki cikin ki na haife ki, kika kawo matsayi yanzu, kuma taɓa samun matsala da ke ba ko? Dan Allah, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki yi haƙuri da zuciyarki, ki rungumi ƙaddara, ki yaƙi da zuciyarki, ki ɗau dutse ki danne cikin zuciyarki, ki yi haƙuri.
Ban gane ba. Kin ce na yi haƙuri. Kin ce na yaƙi da zuciyata, kuma kin ce na ɗauki ƙaddara. Wai Umma, don Allah wace buƙata kike da ita? Wacce kike min wannan lallashin da me kike manta fa ke kika haife ni. Babu kuma abin da ba zan iya miki, me ke damun ki Umma?
Fati, abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki haƙura da soyayyar Nura, ki auri yaya Adam.
Umma, kin san me kike faɗa kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa akalni khairin minha. Allah ya sa wannan maganar da kike mafarki nake, na tashi in ga bacci nake yi.
A zaune kike dungurgur kamar yadda nake a sanin Fatima, ba mafarki kike yi ba. Kin san abin da nake so da ke? Dan Allah, ki taimaka min, ki tallafi rayuwata Fatima, kar ki jefa ni cikin wani hali. Kin san ƴan uwan mahaifinki ba ƙaunata suke ba Fatima. Mugaye ne mutanen nan. Yanzu in aka ce ba za a ba haɗin ke ba, za a samu matsala tsakanina da su, ki yi haƙuri.
Yanzu Umma, tsakani da Allah saboda su sai ki tauye min haƙƙi da magana ta Allah ni ba komai tsakanina da yaya Adam. Ba abin da ya wuce zumunci tsakaninmu da shi.
Kin san an ce abin da babba ya hango, yaro ko ya haure ni ba zai hango shi ba. Ni abin da na hango game da wannan lamari ke baki hango ba. Ki yi haƙuri, ki karɓi wannan ƙaddara, in ma ƙaddara ce ta zo miki ki yi haƙuri da ita. Kamar yadda ni ma na yi haƙuri na karɓe ta. Ki yi haƙuri, ki yi addu'a ki ce Allah saka shi ne mafi alkhairi.
Umma, yanzu ya zan yi da soyayyar Nura da na daɗe ina renanta, sannan kuma ya zan yi da alƙawarin auren da muka yi da shi. Umma, ki tuna fa yadda alƙawari yake fa a addinin musulunci ya ba Umma.
Na san da wannan, amma duk soyayyarki da shi ba ta kai soyayyarki da mahaifinki ba. Ya rasu ya barki, kuma kin haƙura kin yi rayuwar duniya. Kin gane? Ki yi ƙoƙari ki cire ta a ranki, ki yi addu'a Allah ya cire miki ta a ranki.
Matsaya ki ji, wallahi ba na son ya Adam. Kwata kwata bai ma da shi ba da Allah ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, wallahi ba na son ya Adam. Ba na son shi kwata kwata, ba zan iya rayuwa aure da shi ba dan Allah Umma ki taimaka mun, ki kaɗai da ke gani in ji sanyi Umma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Wai me yake faruwa ne? Eh?
Wallahi ya Adamu ne duk ya jawo matsalar nan.
To kamar ya?
Ni da muke da ya Adamu da babana da babansa wasu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma tun farko bai ce yana so na ba sai bayan haɗuwa.